Ta muku wannan faifan bidiyon shi ya sanya aka kama Sultan daga jihar Kano har zuwa birnin tarayyar Abuja, da yanzu haka aka sanya shi a prison. Kuma 'yan TikTok ne suka ja masa, wanda shugaban ƙasa ya yi umarni kuma aka kama shi.
Fa ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu maganan nan da nake muku, majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa 3 da suka wuce.
Bidiyon da ake tuhumarsa a kai kenan, ga kuma bidiyon da ya yi wa Netanyahu, wanda shine asalin bidiyon original.
A hali yanzu fa Benjamin Netanyahu fa ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu maganan nan da nake muku, majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa 3 da suka wuce. Kamar yadda kuke gani dai, ga ƙarin bayani. A ranar 20 ga watan Julai ɗin nan da muke ciki, ofis ɗin Prime Minister Benjamin Netanyahu sun bayyana cewa fa Benjamin
To bayan fitar wannan bidiyon ne wasu daga cikin 'yan TikTok suka yanke maganarsa, suka yanke gaba da baya, suka ɗora bidiyon Tinubu na AI yana kwance a gadon asibiti, suka kuma wallafa. Idan kun kula, wannan bidiyon short ɗin yana da sakanni 11 ne, shi kuma wannan original ɗin yana da sakan kusan 1 da mintuna. Wanda bayan fitar bidiyon ne majiyar mu, kamar yadda ta tabbatar mana, aka yi umarni ga DSS suka je suka ɗauki Sultan har gida, inda yanzu haka aka kai shi kotu kuma aka miƙa shi prison. Tambayar da mutane da dama suke yi shine, jami'an hukumar ta DSS sun gudanar da binciken su, kuma me suka samu? Eh, tabbas abin da yake na zahiri mai bi ko ba su kai ga wannan gabar bane, ko kuma suna kan ci gaba da bincike, amma fa ku tuna, umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne. Al'amarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ake zargin ya taɓa. Tabbacin da ake nema shine, Sultan ne yayi, kuma da shugaban ƙasa yake ko ba da shi ba? Inda da yawa mutane suke jefa alamar tambayar kan cewar in dai jami'an DSS za su iya tracking ɗin wayar mutum duk inda yake su same shi, to lalle suna da masaniya akan platforms da media da kuma new media baki ɗaya. Don haka ya kamata a ce za su iya gane wannan short video ɗin ba original bane, kuma ya kamata a ce za su gane ba shi ya ɗora ba, domin ba a account ɗinsa aka samu bidiyon ba, da sauran gaɓoɓi da dama da za su iya tantance gaskiyar Sultan ko kuma akasin haka. Sai dai kuma babu masaniyar ko an yi hakan ko ba a yi ba, amma dai daga ƙarshe sun miƙa shi kotu, kotu ta miƙa shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Gaba ta gaba da al'umma da dama suke magana akai shine, a mafi yawancin lokuta idan jami'an DSS suka kama mutum, sukan je su gudanar da binciken su ne ba tare ma da bawa kowa dama ya gan shi ko ya ji magana daga gare shi ba, sai ɗaiɗaiku waɗanda Allah ya sa suna da irin wannan damar. To amma daga ƙarshe idan sun kammala bincikensu, sukan tuntuɓi 'yan uwan wanda duk aka kama cewar su zo ga ɗan uwansu a nan DSS, ko dai an same shi da laifin ko ba a same shi da laifin ba. In an same shi da laifi, a miƙa shi zuwa kotu, an sanar da 'yan uwansa za su bi shi kotu. Idan ba a same shi da laifi ba, a danƙa shi a hannun 'yan uwansa sun gudanar da aikinsu. Sai dai a kama Sultan da aka yi, da yawa mutane suna mamaki. Kamar yadda 'yan uwansa suka bayyana cewar ba a kira su zuwa DSS domin su ji ƙarshen al'amarin cewar an samu ɗan uwan nasu da laifi ko kuma ba a same shi ba. Kawai sai ji suka yi an miƙa shi kotu. Amma guda daga cikin 'yan uwansa ya tabbatar da cewar ya sami kira daga wani mutum da ya kasa gane cewar jami'in DSS ne ko kuma lauya, kuma ya tambayi zambar kuɗi har ₦300,000, aka kuma tura masa, wanda ya bayyana cewar idan an tura za a saki Sultan. Wanda ɗan uwan nasa ya yi ƙoƙarin tuntuɓar waɗanda suke ta ƙoƙari don ganin Sultan ya yi free, amma bai same su a waya ba. Hakan ta sanya tilas ya tura wannan 300,000 ga wancan mutumin da bai tantance lauya ne ko kuma jami'in DSS ba ne, wanda kuma duk da ya tura kuɗin, kamar yadda mutumin ya mai alƙawari cewa za a saki Sultan, ba fa a saki Sultan ba, an wuce da shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali. To amma majiya daga bayan fage mai ƙarfin gaske ta bayyana cewar kusan duk dalilin da ya sa ba a kira 'yan uwan nasa ba da kuma dalilin da ya sa waccan tantancewa da ake kokwanto duka, lamba ɗaya a Najeriya ake zargin faye wa laifi, wato dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Don haka akwai wasu abubuwan da idan ba aikinka bane ba za ka fahimta ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.